Wato ka tsaya ka tambayi kanka, shin duba da irin kalubalen da Iran ta rika fuskanta a wannan Middle East din, duba daga shekara 40 zuwa 50, takunkumi, kasan su suna cikin shan wahala, a ƙarshe kuma yaƙi ya ɓarke. Kaga duka abu ne wanda ba wata ƙasa da ta tsinci kanta a cikin wannan yanayin sanction, daga sanction aka zo kuma yaƙi. Menene dalilin da yasa Iran kawai ba za su haƙura su miƙa wuya ma Amurka kamar yadda sauran ƙasashen su suka miƙa wuya ma Amurka ba? In ka duba su Saudi Arabia, su Qatar, su Bahrain, su UAE, kasan su ga kuɗi, kowa na da kuɗi, rayuwar su ba matsala. Me yasa ba za su miƙa wuya haka su ma da tuntuni sun sha sun huta? Ka taɓa tambayan kanka? Amma ka fahimci wani abu guda biyu. Na farko, ƙasa ce da muke magana ta kai shekara 6,000 da civilization, kuma tarihi ya tabbatar mana da Iran wasu irin mutane ne tun a baya. Na farko ke. Na biyu, akwai wani abu guda ɗaya da Iran take da shi wanda ya zame ma Yahudawa babban barazana a wannan yankin, especially Isra'ila. Idan ba ku manta ba, Isra'ila da kuma Yahudawa sun yada wani abu guda ɗaya a duniya da take da tasiri, amma a karan kansu baya tasiri. Shine sun yi kokarin jefa propaganda ta fiskan ilimi na boko da wasu abubuwa ma al'umma a cikin zukatansu cewa ka tashi ka focusing akan kanka, duk abin da kake so zaka cimma a rayuwa, amma ka focusing. Kuma in kana so ka cimma nasara, you have to be selfish. Ka focusing akan kanka kawai. Duniyar nan karka damu da damuwan kowa, naka damuwan kawai ka focusing akai. Haka aka canja tunanin al'umma da dama, ya zama duk duniya kowa yana focusing akan kanshi. Amma idan ka je ka bibiye Isra'ila da tarihinsu da manufansu har a yanzu, ba sa wasa da yan'uwantaka, ba sa wasa da society ɗinsu, al'ummarsu. So ka fahimci nasara gaba ɗaya, nasara ta rely ne akan ƴan uwa, ta rely ne akan al'ummanka. Ka gane lissafin? Yau Bahaushe, iya ƴan uwantakanka na nasaranka ta alakantu ne ya al'ummanka na arewa yake, ya ƴan uwanka suke. Shine iya nasara a rayuwar da zai zo maka da farin ciki, zai zo maka da jarabawa ba mafi babba ba. Iran tana da haɗin kai, tana da wani manufa da ya haɗa kan 'yan ƙasan yake so su akwai soyayya junansu a tsakaninsu. Ba ana nufin cewa a cikin gida ba su nasu kalubale ba, amma akwai soyayyan junansu, suna da wani manufa, akwai soyayyan talaka da shugabanni tsakaninsu, wanda ya zama Yahudawa babban barazana. Da wannan suka yi kokarin ya da a yi su wargaza kasan, su raba kan kasan, su wargaza, amma ya ci tira. Saboda me yasa? Duk lokacin da ka focusing akan kanka kai kadai, ci gaban kanka kawai kake bukata, yan uwanka ya hali suke ciki, an riga an saka mana cewa kaga yan uwa, baban ku, maman ku yana so ya ga bayan ka. Yan uwanka kawai damuwar su su gaba, especially ta yankin Inyamurai sun fi kowa tasirantuwa ta wannan fuskan tunanin cewa kawai yan uwanka ma kusan sai ka ji ana magana cewa idan kai kana succeeding a rayuwa, village people ɗinka ma ba su saka muku ido bane. An riga an nesanta ka da yan uwanka da danginka, kawai individually, daga kai sai matanka sai 'ya'yanka, wanda kuma babban nasarar tana zuwa ga yan uwantaka ne. Wannan dalilin da saka ga kenan suka kasa breaking Iran. Ba duk waɗannan sanction ɗin da wai suka kasa da wasu yan uwantaka da muhimmanci. Ka je ka duba al'adunsu, ka gane lissafin? Wannan na daga cikin abin da suka yi nasarar wargaza yankuna da dama a duniya, suka mulki duniya ta fuskar rarraba kawunan ku domin su cimma nasara. Wannan dalilin ne saka ga ba a karya Iran ba, haɗin kai, especially da aka fara yakin nan. Sun ɗauki matakai na kashe shugabanninsu da wasu abubuwa domin a wargaza kan ƙasan a samu a yi nasara, aka kasa. To ina kira da wannan, duk wani matsala da yake damun mu a arewacin Najeriya, da zarar ka ji wannan mafitan wannan matsalan da kake tunani wai rabuwan kai shi zai kawo mafita, to ka fahimci cewa ka faɗa trap ɗin Yahudawa ne. Ko ka amince ko baka amince ba, ko lissafin ka ya baka ko bai baka ba, as far as lissafin ya zo da rabuwan kai, to kun faɗa trap ɗin Yahudawa dukanku. As far as wannan mafitan bai zo muku da ya za a yi ku zauna a teburi ku haɗa kanku ku kama kanku mafita ba, kuna tunanin wane yayi rayuwar shi, in yi rayuwa na, a raba tsakanin wane da wane ko yare kaza ko kaza, da zarar lissafin ku ya fara zuwa, kuna cikin trap su, saboda hanyar da kadai za su ci gaba da mulkan ku as an entity kenan. Yawa arewa ba za a iya breaking ɗinta ba, an bi channels da yawa. In ka duba farkon zuwan Boko Haram, an yi kokarin dasa bama-bamai a coci domin Kristoci su harzuka su fara yakan musulmai. Aka zo aka fara sawa a masallatai. Ka gani fiskoki da dama. Ka duba yakin Plateau State, an yi ne domin ya zama yaki ya barke wanda za a koma da ku shekara 50 baya. Amma har yanzu Najeriya in an yakin sai a huta, in an yi a huta. An kasa wannan cimma wannan burin asali da ake bukata. Har yanzu akwai waɗanda suke kira da haɗin kai a cikin ƙasar. Har yanzu akwai wanda suka yarda da cewa a zo a zauna a haɗa kai a nemi mafita shine mafita. Wannan abu kuma har yanzu ba a so. Ana neman sai an kai ku gaban da kuka zama Sudan ko kuka zama irin su Libya da wasu abubuwa wanda za a raba kawunan ku, an raba, an raba. So mu yi hankali, mu mai da hankali wurin ganin cewa ba mu biya musu wannan bukatun ba. Duk matsala da ya zama haɗin kai ba zai solve maka shi ba. Ina mai tabbatar maka rabon kai ba za ta kawo maka wannan ƙarshen nasara ba, sai dai in an raba kan wani sabon matsala ya sake bullowa, a sake samun dama da za a wargaza ku. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu dace.
Mutane na ta tambaya na akan matsalan Oman da Donald Trump ya ce zai kai mata hari, zai bambame ta baki daya, inda mutane suke tambayan.
Ai an kawo ba ƙasar Amurka ce ta saka Oman ɗin ta je ta zauna zaman sulhu da ƙasar Iran ba? Me yasa kuma yanzu ƙasar Amurkan take cewa za ta bambame Oman? Wannan ita ce tambayan da mutane suke mun. So abin da ba ku fahimta ba shine, ita ƙasar Oman da ta je da ƙudurin ƙasar Amurka, ta zauna da ƙasar Iran domin ta shawo kan ƙasar Iran a zauna zaman sulhu da Amurka, ko kuma a yi wani abu da Amurka take so daga cikin ƙudurukan da Amurka ta ba da. Sai Iran ta nuna wa ƙasar Oman, ina ganin girmanki, kada ki kuskura ki ƙara kawo min irin wannan abin. Ba zan yi wannan tsarin ba, duk abin da ya shafi Amurka kada ki ƙara kawo min shi. Wanda Oman ta fahimci cewa sai Iran take faɗa mata, idan za ki zo ki saka hannu akan tsarin da ni da ke muka zauna muka yi, ki zo ki saka hannu domin ke ma ki amfana da wannan gurin kamar yadda nake so na gyara wurin nan, na ci gaba da amfana da shi, na kawo tsari da yanda za mu ci gaba, za mu gina ƙasashenmu ni da ke baki ɗaya. So Oman sai ta zo ta fahimci cewa ƙasar Iran fa ba za ta saurari Amurka ba, ba za ta saurari tsarin Amurka ko guda ɗaya ba. Idan kuma ta yi shiru, za ta rasa ita ma wani abin da zai ringa shigo ta. To me ya kamata? Bari ta je ta saka hannu akan tsarin da su suka yi daga ita sai Iran, wanda za a ringa cire mata nata percentage. To wannan abin ne Trump yake jin haushi, ai ba a samu ƙudurinsa ba, to ta yaya Oman za ta je ta saka hannu a ƙudurin Iran? Don haka idan Iran ta sa hannu zai idan Oman ta saka hannu akan tsarin ƙasar da Iran ta kawo, to Oman ta tabbatar da ƙasar Amurka za ta bambame ta. Wannan kuma reni ne fa kawai. In an raina ka kawai an raina ka, alaji. Idan da a ce Oman tun farko bata je ta koma bayan Amurka ba, wallahi da ƙasar Iran za ta tsaya mata. Amma saboda munafunci sai suka je suka haɗa wani deal da ƙasar Faransa, kuma kowa ya san cewa Amurka ta turo Faransa. To yanzu gashi nan kin koma mata ɗin, tana ƙoƙarin tana cewa za ta bambame ki. Wannan shi ake kira da reni. Still yana magana akan ka janyo wa kanka mutunci a wurin wayannan mutane, saboda in dai baka kankaro girman ka da kiman ka ba, a kowane lokaci a kaskance za su ci gaba da kallon ka. Yanzu ku duba yanda Trump ya yi ma North Korea. Shekara 50 ƙasar Amurka na cikin North Korea, eh sorry, South Korea, Korea ta Kudu, South Korea. Amma ka duba yanzu yanda ya nuna South Korea mace amana ne, baya da ba su da amfani a gurin shi, shi zai koma bayan North Korea, Korea ta Arewa, inda Kim Jong Un, ai Kim Jong Un mutumin sa ne, mutumin kirki ne da sauransu. Bayan ya latsa ne ya ji tauri, ya tabbatar da Kim Jong Un ba zai latsu ba, shi yasa ya ce to wannan ya fi ƙarfi na, bari in maida shi aboki. Haka yake so Iran, tunda safi ƙarfinsa bari ya maida su abokai, bai san ba za su taɓa karɓansa ba. Abin da muke nuna wa Pakistan yau, Saudi Arabia kenan, ta kankaro kanta mutunci. Kina da kuɗin da zaki ƙarfafa tsaro, zaki koyi abubuwa, amma kin bige da biyewa wannan ƙasan, ki janyo wannan ƙasan, ki tila mata kuɗi wai ta baki tsaro. Ta yaya mutum zai so ka fiye da gidansa? Ta yaya mutum zai so ka fiye da ɗan uwansa? Ta yaya ga Isra'ila, Amurka za ta taimaki Saudi Arabia? Ta yaya Pakistan tana ji da matsalolinta, ga Iran nan tana kare ta, za a yi tunanin cewa wai in Iran ta kai ma Saudi Arabia hari, Pakistan ta kai mata hari, tunda ta san su sun sani to ita Turkiyya da ita Pakistan sun san rufin asirinsu a Gabas ta Tsakiya Iran ce, da ba Iran da yanzu Gabas ta Tsakiya ta wargaje. Amma an jakantar da Saudi Arabia, duk abin da aka ga dama yi, karɓar musu kuɗaɗe kawai ake yi. Wannan shine maganan gaskiya, Allah ya sa mu dace.
Wato ko a iyaka Jamhuriyar Musulunci ta riga ta gama yin nasara a cikin ƙasar Amurka. Ta yaya za a ce soja guda, ba ma iyaka soja ba, soja wanda ko a nan Afirka ba za ka taɓa jin soja ya fito yana sukan gwamnati ba, ko ya dinga kiran cewa a zo a kifar da gwamnatin nan, sai a Amurka. Kuma wannan ba komai ne ya janyo ba illa Jamhuriyar Musulunci. Yana magana ne ya ce akan irin illar da ya gani da 'yan uwansa da suka sheƙe sojoji a abokanansa, irin kisan gillar da aka yi musu a duniya a tun da aka fara yaƙin nan. Ya ce abin ya razana shi, ya ragarga, ya rikirkita shi gaba ɗaya, ya goge masa kai. Jamhuriyar Musulunci a taƙaice ta goge mai hadda. Ya ce bai taɓa ganin bala'i ba, bala'i ya kai bala'i. Kai, in yana ba ku labarin irin halin da sojoji suka shiga na gwamnatin Amurka a cikin Gabas ta Tsakiya, kai, ba zan ce da ya ku tausaya musu ba, amma in kai ne ka samu kanka a situation ɗin nan, sai ka yi nadama, sai ka yi da na sani.
To shine abin da ke cin mutumin nan kenan, yana kira da sojoji da iyaye akan cewa su hana 'ya'yansu shiga sojoji, suna zama sojoji a Amurka, in dai har za a dinga ɗiban su suna zuwa suna yin yaƙin ba gaira babu dalili. A ce wai gwamnatin Amurka ta zama gabaki ɗaya wata center wacce ake haifar kurin yara mawaƙa wa sojojin Yahudawa, su gabaki ɗaya rayuwarsu a gindin Yahuda kenan za ta ƙare. Shi fa maganar da yake yi fa kenan. Ya ce inda ba su tashi sun farka ba, gwamnatin su ta riga ta daɗe da zama baiwar ƙasar 'yan mamaya. Ya ce dole ne su tashi su kifar da gwamnatin Trump. Soja guda ka taso kana kiran magana cewa a zo a kifar da gwamnatin mai ci, in dai a ƙasashen faɗin Afirka ne, wallahi baka isa ka tsira da wannan maganar ba. Amma Amurka ya isa ya tsira da wannan magana saboda freedom of speech. Kuma a matsayinsa na soja fito yana wannan faɗa wannan magana, dama ya aje aikinsa, ya ce shi ba zai ƙara komawa Gabas ta Tsakiya. Kuma ya kira ga 'ya'ya da manyan mutane cewa su dage su akan irin waɗannan mutanen da za su dinga zaɓa, saboda yanzu kowa in dai ba su fara ƙwace majalisu, ba su fara ƙwace tun daga ƙananan ƙananan mukamai ba a cikin gwamnati da ke cikin siyasa, to har abada za su yi ta zama bayin kenan ƙasar 'yan mamaya. Sai sun ƙwace senate, su ƙwace majalisa, su ƙwace harkar mayor, su ƙwace state government, su ƙwace local government, su ƙwace chairmanship. Ya ce kaf gabaki ɗaya babu inda a ciki ƙasar 'yan mamaya ba ta da ƙarfin iko. Ya ce inda ba su fara tun daga nan ba, to har abada za su yi ta zaman su a bayan Yahudawa. To mu dai a nan ba abin da za mu ce, Allah ya ci gaba da gwara kansu, shine zancen magana. Amma wannan tun da ya zo yana nadama, irin su dama ake so dubbai, tun da yana kira cewa a zo a hamɓarar da gwamnatin Trump, ba ma kira ki ma a hamɓarar da ita ba wai a harkar zaɓe ba, a jama'a su yi tawaye yanzu nan su zo su kifar da gwamnatin gabaki ɗaya su ƙwace ta, shine abin da ke kira ke. Na haka fa jama'a, ba kada ku manta fa ku dinga sharing ɗin fa posting ɗin mu fa, ku dinga sharing fa, kuna following fa, ku dinga sharing fa, kada ku manta fa, saboda sakonnin mu su dinga zuwa. Dan labarin Gabas ta Tsakiya ba kai kaɗai ne kake bi ba, kowa ma yana bi a faɗin duniya, har a Amurka, a ko ina ma ana gani. Na gode.